Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sha kashi a hannun Inter Milan a daren jiya, wanda hakan ke nuna mana yadda tarihi ya ƙara maimaita kansa kamar yadda aka kaya a shekara ta 2010. A daren jiya, ƙungiyoyi biyu da suka saba gwabzawa a manyan matakai sun sake haɗuwa, wato Inter Milan da kuma Barcelona. Wasan zagaye na kusa da ƙarshe a gasar Champions League na shekarar 2025 ya haifar da ƙayatarwa, tashin hankali da kuma tunatar da mu da wani babban tarihi, wato fafatawar da aka yi ta shekarar 2010. A shekara ta 2010, Inter Milan ta doke Barcelona kamar yadda ta yi a jiya, ƙarƙashin jagorancin Mourinho, a inda ta samu nasara da jimillar ƙwallaye 3-2. Wannan karan shekara 15 kenan, tarihi ya ƙara maimaita kansa, sai dai ma da ƙarin zafi da kuma yawan ƙwallaye. Inter Milan ta sake nuna ƙarfi a gida kamar yadda ta yi a shekara ta 2010. Lautaro Martinez ya buɗe wuta, sannan daga bisani aka ƙara ta biyu. An shiga hutun rabin lokaci, Inter Milan na da ƙwallaye guda biyu, kamar yadda suka yi wa Barca a shekara ta 2010. Barcelona, kamar yadda suka saba, ba su miƙa wuya ba. Bugu da ƙari, yadda Messi ya yi ƙoƙari a shekara ta 2010, jiya ma Raphinha da Dani Olmo suka tashi tsaye wajen ganin sun samu nasara, har suka ci ƙwallaye guda biyu. A lokacin da ake ganin an gama, Acerbi ya tsindima ƙwallo mai ciwo mai yanke hukunci, wanda ya zama tamkar ƙwallon Diego Milito a shekara ta 2010. Bayan an shiga ƙarin lokaci, da ƙyar Inter Miami ta samu ta ƙara ƙwallo guda ɗaya ta hannun Frattesi. Wasan ya zama 4-3, jimillar ƙwallaye 7-6. Duk da cewa Barcelona ta fi Inter Milan a yawan bugun ƙwallo da mallaka, amma duk da haka sai da Inter Milan ta samu nasara a kansu. Wannan wasan ya nuna bambancin dabaru kamar yadda aka yi a shekara ta 2010. Inter Milan ta wuce zuwa ƙarshe kamar yadda ta yi a shekara ta 2010, sai dai yanzu babu Mourinho, sai darasi daga tarihi. Barcelona duk da ƙoƙarinta ta sake faɗuwa a hannun Inter Milan. Tarihi ya maimaita kansa. Shin Inter Milan za ta iya sake lashe kofin kamar yadda ta yi a shekara ta 2010? Shin wasan ya fi wanda aka buga a shekara ta 2010? Ku ci gaba da bibiyar Express Television Network, wato ETN,